Qala hadha rahmatun min rabbi. Dhulqarnaini ya ce wannan wata rahama ce daga Ubangiji na da ya bani iko na iya gina muku wannan katanga, wannan shamaki da aka yi da baƙin ƙarfe da darma, aka yi ma wannan gini tsawo iya tsawo, aka yi masa faɗi iya faɗi, aka yi masa kauri iya kauri, ta yadda ba za su iya haurowa ba, ba za su iya fasawa ba. Fa idza jaa wa'du rabbi, amma fa yayin da a lokacin da alƙawalin Ubangiji na ya zo, shine alkiyama ta kusanto, ja'alahu dakka, Allah zai sanya wannan gini, wannan shamaki ya zama wato an rusa shi, an yi daga-daga da shi. Wa kana wa'du rabbi haqqan, kuma alƙawalin Ubangiji na ya kasance gaskiya ne. Sheikh Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di ya ce falamma fa'ala hadha al-fi'l al-jamila wal athar al-jalila adafa an-ni'mata ila muwalliha wa qala hadha rahmatun min rabbi. Yayin da Dhulqarnaini ya samu nasarar kammala wannan aiki mai matuƙar tasiri, aiki wanda yake na a zo a gani, sai ya jingina ni'imar samun ikon yin aikin zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, cewa wannan ni'ima ce daga Ubangiji na, ai min fadlihi wa ihsanihi alayya, wannan falalar Allah ce da kyautatawa sa a kaina. Wa hadhihi halul khulafa'is salihin. Malam ya ce wannan shine halin ɗabi'ar shugabanni waɗanda suke mutanen kirki bayin Allah. Idza manna Allahu alaihim bin ni'matil jalila, duk sadda Allah yayi masu baiwa da wata ni'ima babba, izdada shukruhum wa iqraruhum, to godiyarsu ga Allah da kuma wato iƙirarin ni'imar Allah sai ta ƙaru. Wa atirafuhum bi ni'matillahi kama qala Sulaiman alaihi salam, sai su riƙa ambatan wannan ni'ima ta Allah, su faɗi cewa lallai ni'imar sa ce kuma shi yayi musu, kamar yadda Annabi Sulaiman alaihi salam ya faɗa lamma hudira indahu arshu malikati Saba, lokacin da aka kawo masa gadon mulki na sarauniyar birnin Saba, ma'al bu'dil azim, tare da tsananin nisa da ke akwai. Qala hadha min fadli rabbi, sai Annabi Suleiman ya ce wannan na daga falalar Ubangiji na, liyabluwani a ashkuru am akfur, domin ya jarrabe ni zan gode masa ko zan yi butulci. Kar mu manta an kawo wannan gadan na Bilqis cikin kyaftawar ido. Yace ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimi. Yace waye zai ɗauko mani gadan mulkin ta kafin su zo mani suna musulmi? Dan shi Annabi Suleiman ya sami yaƙinin cewa an aka gaya mata haka nan musulunta za ta zo. Yace amma bari a nuna mata mulki, wa zai kawo gadon mulkin ta kafin ta zo? Qala ifritun min aljinn. Kai ka san idan aka ce ifritu ko a cikin aljannu, ka san ba ƙaramin shaidani ba ne ko? Shaidani wanda yake ya buwaya. Yace ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Yace ni zan kawo maka gadon mulkin ta kafin ka tashi daga zama da kake na fada. Kamar a ce ya zauna irin yadda dai sarakuna suke fitowa, su fito da wani lokaci kila kaman ko 11 ko 12 ko wani abu, zuwa lokacin da za su tashi irin ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 a shiga gida ko wani abu. Wa inni alaihi laqawiyyun amin. Yace kuma ni din mai ƙarfi ne amintacce, zan tsare shi, duk jami'an tsaronta ko shaidanu take da su ba su isa hana yanzu da gadon. To bayan ya faɗi wannan, qala allazi indahu ilmun min alkitabi. To kaji inda ilimi ke aiki ko? Domin shi zai yi aiki da ƙarfi ne, sai wanda aka bashi ilimi na littafi, shi da ilimi zai yi amfani. Yace ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Yace Annabi Suleiman, ka bani umarni, ni zan zo maka da gadan nata na mulki kafin kyaftawar ido. Annabi Suleiman yana ba da approval, kawai sai ya ga gadan. Domin da ya ce eh na baka dama, to shikenan kawai zai gansa ne.
Falamma ra'ahu mustaqirran inda, yayin da Annabi Suleiman ya ga gadan a gabansa kafin kyaftawar ido din. To kaga wani ne zai ce, in wani ne wani sarkin sai ya yi kuwa, ko ba haka ba? Ce sai ni wa mutum, ko ba haka ba? To amma bai yi wannan ba shi Annabi Suleiman. Yana ganin gadan sai ya ce hadha min fadli rabbi, wannan kan falala ce ta Ubangiji na. Kuma Allah ya yi haka da gangan, Allah yana sane. Liyabluwani a ashkuru am akfur, dan ya jarraba ni ya ga gode mashi zan yi koko zan yi butulci in yi jiji da kai, ko ba haka ba? Wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi, duk wanda ya gode ma Allah idan ya masa ni'ima ya gode ma kansa ne. Wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim, wanda kuma ya butulce wa Allah to dama Ubangiji na mawadaci ne mai karamci. To shine a nan malam yake gaya mana Annabi Dulkarnaini da ya gama gina katangar sai bai yi kafafa ba, bai ce ai kaza ba ai kaza ko, sai ce hada rahmatun min rabbi, sai wannan wata rahama ce daga Ubangiji na. Kar ku doka cewa dan na fi ku ne, dan kaza ne, dan kaza ne, amma ku sani za ta ci gaba da wanzuwa. Amma fa idza jaa wa'du rabbi, idan alƙawalin Ubangiji na ya zo, ja'alaha rabbi dakka, Allah zai rusa ta, zai baje ta, ta koma tamkar daidai saitin ƙasa. Wa kana wa'du rabbi haqqa, kuma alƙawarin Ubangiji na gaskiya ne, alkiyama za ta zo kuma hakan zai faru. To ya zo a athari cewa kullum sukan fito su fara saran wannan katangar har sai suna dab da su ida rusa ta, sai shugabansu ya ce mu koma gobe sai mu zo sai mu ɗora inda muka tsaya. To lokacin da za su dawo sai su samu Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da ita irin yadda take, kuma sai su fara daga farko, su ci gaba da me, su ci gaba da saranta, su ci gaba da ƙoƙarin rusa ta, har sai wato lokacin da suka kusa dab da su iya kaiwa zuwa ga inda suke so su kai, sai kuma su gaji ko kuma rana ta faɗi, sai su ce to, sai shugaban su ya ce to a je gobe sai a dora daga inda aka tsaya. To haka za a yi ta yi har sai ranar da shugaban nasu zai ce gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. To in suka dawo sai su same ta a yadda take. Al-Imam Ahmad ya rawaito athari din, abin da yasa ba za mu karanta nassin ba saboda lokaci. Sai su same ta a yadda take, to kawai sai su ƙarasa balle ta. Idan suka balle ta to za su kuma shigo duniya, za mu ji abin da zai faru.